Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan gida mai tarin albarka, manya-manyan waliyai da manya-manyan shehanai da manya-manyan malamai da almajirai irina, ina mana fatan alkhairi. Na'am. Yau ma ga mu ɗauke da wani sirri mai ƙarfin gaske, mujarrabin. Na'am. Amma don Allah, wannan sirri na mallaka ne, na mallakar miji ne, amma don Allah ina so a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. In dai ba a kan wani dalili ba, don Allah kar mutum ya ce zai yi shi, ya sai a kan ƙwaƙƙwaran dalili ne, ko da wata ne ta zo ta ce za a yi mata, don Allah ina so a tambaye ta akan menene. Yawwa, na'am. Shi dai wannan sirri ana rubuta shi, ana samun farin goro, fari babba guda ɗaya. In an same shi an siyo, ana daka shi ne. Idan an daka shi, yawwa, sai a samu ruwa a sa, ya zama kamar tawada dai, sai a tace, a sa shi ya zama kamar tawada. To da shi ake rubutun. Na'am. In an yi rubutun, ƙafa bakwai ake rubutawa. Yadda ka gan shi a wannan munjayen, shi za a sa sunan wanda ake so a mallaka ɗin. Na'am. Sai a ba wacce ake so ta mallaka ɗin, ta je ta sami abincin da zai a sa mai kaɗan a ciki. Ko ya ya ci, in dai ya ci abincin ta wajen abun ɗin, to ya gabatar. Eh, insha Allahu haka ake yin sa. Amma don Allah ina so a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Eh, na'am, haka ake yin sa. Eh, sannan muna so duk wanda ya samu wannan sirri ya taimakawa da wani, kuma muna so insha Allahu sirri ku yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, duk lokacin da za muka saki sirri za ku ji shi insha Allah.